Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Za mu duba hasashen burujai daga 1 zuwa 12 na watan Maris, watan uku. Za mu fara da burujin Himlu. A yau insha Allah zan mana na buruji shida, gobe kuma sai mu ɗora na buruji shida aidan. Kasancewar rana tana burujin Hutu, sannan akwai intikali, ma'ana kasantuwar kaukabin Murika har zuwa 23 a burujin Dalu da kuma kaukabin Zuhra a burujin Dalu har zuwa 12 ga wata. To a taƙaice yanzu za mu ɗauki muhimman bayanan kawai ba tare da mun yi bayani akan intiƙalat na kawakib ba, wanda darussan suna da muhimmanci sosai. Za mu fara da burujin Himlu kamar yadda na yi bayani a farko. A jumalce burujin Himlu a wata na uku, watan Maris, farko farkon wata, in an ce farko daga kamar 10 farko misali, za ta kasance dangane da masu burujin Himlu akwai ɗan tsauri a jumalce kenan. Al'amura ba za su tafi daidai ba kamar yadda yake son abubuwa su tafi. Gaskiya akwai ɗan rashin daɗin al'amura sosai. Sannan zuwa ƙarshen wata kuma, daga sati na uku abin da ya kai ƙarshe, insha Allah mai burujin Himlu zai samu labarai wanda suke masu daɗi da canzawa al'amura wanda suke masu kyau yani. Sannan daga farkon watan har zuwa kusan sati 2 na farko, ɓangaren aiki sannan kuma da ɓangaren shigar kuɗi zai zama duka akwai 'yan matsaltsalu, kuma zai iya fama da yanayi na harkan takardu ko kuma harkan wani gado ko wani dai abu haka misali wanda akwai kai kawo a cikin shi. Sannan kamar yadda na bayani a farko, akwai bazata mai muhimmanci, ya danganta da irin nau'in da za ta zo wa kowane mai burujin Himlu. Bazata a sati na uku kenan, sati na uku a wannan wata na Maris kenan. Sannan mai burjin Himlu kada ya yi amfani da tsaurin shi da zafi da sauran abubuwa da yake da dangane da aboki na rayuwa ko kuma budurwa ko kuma abokiyar zama, saboda hakan zai iya kawo ƙarshen alaƙa ko kuma samun wani matsala dangane da alaƙa su ta yau da gobe a wannan wata na uku kenan. Sai mu taƙaita mu tafi buruji na gaba. Wannan shine taƙaitaccen jawabi dangane da masu burujin Himlu. Hatta kuma ko ta fannin aikin, insha Allahu in yi haƙurin sati 2 na farko abubuwa za su daidaita zuwa ƙarshen wata insha Allah. Sai mu je buruji na gaba, burujin Sauro.